Masa ba daidai ba, na shiga haƙƙinsa, ya Ubangiji ka sanya zagin nan ya zamanto sanadiyar kankare haƙƙinsa da ke kaina. Ya Ubangiji, dukkan wanda ya zage ni ban taka masa ba, ban zubar masa ba, haka kawai ya zage ni, ya Ubangiji ka yafe masa irin yadda nake son ka yafe mu. Da kai da wanda na sani da wanda ban sani ba, duk wannan shine hukuncin. Allah ya taimaka mana gaba. Ubangiji ta lafiya mu. Wanda ya biyo bayan sahabbai yana shi musu albarka, yana musu, yana cewa radiyallahu anhum, to wannan shine musulmin ƙwarai. Wanda ya biyo bayan sahabbai yana zagin su irin yadda in shi'a al-imamiyya al-isna ashariya suke yi, to wannan baya cikin al'ummar musulmi. Duk wanda ke tsanar sahabbai, Imam Malik ya ce ba musulmi ba ne ba, wanda ke ƙaunar su kadai shine musulmi. Ya kawo aya ta ƙarshe cikin suratul Fath, Muhammadar Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Nan ne mahallu shahid na Imam Malik, ya ce li yaghiza bihim al-kuffar. Allah ya kaddara sahabbai sun taru da annabi sun karfafe shi wuri guda, li yaghiza bihim al-kuffar, dan ya baiwa kafirai haushi da su, taron su da annabi ta baiwa kafirai haushi. To sai Imam Malik ya ce ashe duk wanda yake jin haushin sahabbai to ya zama kafiri, tunda an ce li yaghiza bihimul kuffar. Wa adallahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Saboda haka bata ne mutum ya zagi sahabban annabi. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin da Bukhari ya ruwaito, mutan Madina ba mai son su sai mummuni, ba mai kin su sai munafiki. Faman ahabbahum ahabbahu Allah, duk wanda ya so su Allah ya so shi. Wa man abghadahum abghadahu Allah, duk wanda ya ƙi su Allah ya ƙi shi. Haka manzon Allah ya faɗa. Addu'a ce, man ahabbahum ahabbahu Allah, wanda duk ya so su Allah so shi. Ba ku ce ba amin. Wa man abghadahum abghadahu Allah, duk wanda yake su kuma Allah ki shi. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da Bukhari ya rawaito. A wani hadisin daban riwayar Muslim ya ce ayatul imani hubbul ansar, alamar imani san mutan Madina. Wa ayatul nifaqi bughdul ansar, alamar munafici kin mutan Madina.